Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Tsawon sati 2 ta kwashe kullum tana zuba idan ganin Abakar, amma ba shi ba labarinsa. Tun tana sa ran ganin shi har ta fitar da rai, domin gwaggwata sanar da ita cewa kullum sai ya kira su a waya ya gaishe da su. Hakan shi ya tabbatar mata da cewa ba shi da niyyar zuwa gidan. Abu ɗaya ne ya zoranta, taron marubuta, wanda shugaban marubuta ya tabbatar mata da Amir za a ba wa kyautar gwarzon shekara a ranar. Don haka ta yanke shawarar duk yadda za ta yi, za ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta ga sun haɗu da Abakar a ranar wacce ta kama washe gari. Da haka ta fara shirye-shirye don tsara dabarun yadda za ta tunkari tauraron nata. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar ne ta shirya kanta cikin purple ɗin doguwar riga, wacce ita ce riga ta biyu daga cikin dogayen kaya kala huɗu da Abakar ya kawo mata. Bayan ta gama shiryawa tsaf, ta ɗauki dogon hijabinta har ƙasa ta sanya a jikinta, sannan ta ɗauki mukullin motarta ta je ta sanar da mahaifiyarta inda za ta je, sannan ta fita ta hau motarta ta kama hanyar zuwa ɗakin taron marubuta. Tafiyar mintuna 15 ce ta kai ta ɗakin taron na Murtala Muhammad. Ta samu jiya inda aka tanada domin ajiye motoci. Ta yi fakin, sannan ta buɗe motar ta fito bayan ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya. Fitarta daga cikin motar ke da wuya ta jiyo jiniyar sojoji, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ta fahimci ba kowa ba ne ya zo illa Abakar, domin jiniya ce da ake yi wa manyan sojoji masu riƙe da wata runduna ko makamancin haka. Zuciyarta bata gama saƙa mata abin da zai faru ba, ta hango shigowar motocin sojoji guda uku wanda ta lura a tsakiyar Abubakar yake ciki. Kafin motocin su gama tsayuwa, sojoji suka dirga da sauri suka gewaya motar da Abubakar yake. Mota tana tsayawa, ɗaya daga cikinsu ya buɗe mashi ƙofa, ya zuro ƙafarsa ya fito yana sanye cikin ƙananan kaya. Baƙin wando da riga mai ratsin fari da ruwan toka ke a jikinsa. Sojojin suka sara mishi tare da ƙanƙamewa kamar gumaka. Ba tare da Abakar ya kalle su ba, ya nufi ƙofar da za ta shigar da shi cikin ɗakin taron. A lokacin Amira da ke tsaye nesa kaɗan da inda suke ta yi sauri ta nufi wajensa. Sojojin da ke biye da shi suka dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu domin sun tsaya, sun kafa kuma sun tsare bakin ƙofar shiga wajen taron. Abakar ya juyo a lokacin da yake taka matattakalin ta ƙarshe wacce za ta sada shi da ƙofar ɗakin taron. Ya kalli sojojin, ganin abin da yake faruwa ne ya sa ya ɗaga musu hannu, sannan ya ce,
Ku barta ta ƙaraso, sannan ku matsa daga bakin ƙofar nan, ku je ku ci gaba da harkokinku har sai na fito daga cikin ɗakin taron. Ok sir.
Sojojin suka amsa mishi a tare bayan sun sara mishi, sannan suka juya suna ƙoƙarin barin wajen. Abakar ya kalli soja ɗaya daga cikin wanda shi kaɗai ne ba bindiga a hannun shi, sai wata ƙaramar jaka, ya dakatar da shi lokacin da yake ƙoƙarin tafiya ya ce,
Mu'azzam, kai ka tsaya tare da ni. Ok sir.
Sojan ya amsa mishi, sannan ya juya ya bar 'yan uwansa suka tafi, shi kuma ya ƙarasa wajen da Abakar ke tsaye. Abakar ya mayar da kallon shi kan Amira, fuskarsa ba fara'a kamar yadda ta saba ganin shi, ya ce,
Zo mu shiga ƙanwata.
Amira da sauri ta ƙarasa inda yake tsaye, ya juya suka jera za su shiga ɗakin taron. Ɗaya sojan da ya rage bisa a baya, Amira ta ɗaga kai ta nemi shi wani irin kallo mai nuni da irin tsantsar so da ƙaunar da take mishi. Ya Abubakar, ta kira sunan shi domin a ganinta wannan ne lokacin da ya kamata ta yi amfani da damarta ta ba shi haƙuri, sannan ta bijiro mashi da maganar soyayyarta. Abubakar ya juya ya kalle ta, sannan ya girgiza mata kai domin sun riga sun shiga ɗakin taron, ya ce,
Doka ne yin surutu yayin da ake gabatar da taro ƙanwata, ya kamata ki riƙe kalamanki, wataƙila za su amfane ki wata rana.
Ya gama mata magana ne lokacin da suka ƙarasa cikin ɗakin taron, ya samu waje ya zauna. Amira ta zauna a kujerar da ke kusa da shi, Ma'azam ya ƙame a gefen kujerar da Abubakar ke zaune.
Ka samu waje ka zauna Ma'azam, ya ka tsaya a nan?
Abubakar ya umarce shi da ya zauna. Ma'azam ya amsa mashi cikin girmamawa, sannan ya samu waje ya zauna da ƙaramar jaka riƙe a hannunsa. Abu ɗaya ne ya fara zuwa zuciyar Amira, shine ranar farko da suka fara haɗuwa da Abubakar, yadda ya dinga jan hankalinta a ƙoƙarinsa na ganin ya cusa soyayyarsa a cikin zuciyarta, amma duk ta ƙi amincewa da shi, ta ƙi tsayawa ta fahimce shi, balantana ta gano ɗimbin alkhairan da ya zo mata da su. Bata san lokacin da hawaye suka ciko a cikin idanta ba, kamar yadda bata san sun fara gangarowa zuwa kan fuskarta ba, sai ta ji Abubakar ya nemi mata magana cikin nutsuwa.
Ki adana hawayenki Amira, wataƙila za su amfane ki wata rana.
Bata san yana kallonta ba, domin a zahiri idanuwansa da hankalinsa gaba ɗaya suna kan masu gabatar da jawabi a ɗakin taron. Ita kuma tun da suka zauna shi take kallo, daman saboda shi ta halarci taron. Ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta sa gefen hijabinta ta goge hawayen da ke zubowa akan fuskarta.
Hajiya, gashi ki rubuta sunanki.
Matashin saurayin da ke zaune a gefenta na goye mata magana tare da miƙa mata takardar da ake shigar da sunaye domin mahalarta taron. Ta sa hannu ta karɓi takardar bayan ta mishi godiya, sannan ta rubuta sunanta da lambar wayarta ta miƙa wa Abubakar. Ya sa hannu ya karɓa ya rubuta sunan shi inda ta bi sunan da kallo. Amir Muhammad Adnan. Ta karanta sunan da Abubakar ya rubuta a cikin littafin da lambar wayarsa wacce yake rubutawa a littattafansa na Hausa, sannan miƙa wa Ma'azam takardar, ya mayar da hankalinsa wajen jawabin da ake yi. Bayan gama jawabin jan hankali ga mahalarta taron ne shugaban marubutan ya kira sunan Amir Muhammad Adnan a matsayin gwarzon marubucin shekara domin ya gabato ya karɓi kyautar da za a bashi. Cikin nutsuwa Abubakar ya miƙe tsaye tare da bayyana wani tattausan murmushi akan fuskarsa. Ɗumbin jama'ar da suka halarci taron suka mayar da kallon su kan shi tare da fara tafi. Cikin nutsuwa ya nufi wajen da shugabannin ƙungiyar ke zaune, yayin da Ma'azam ya miƙe cikin sauri ya bi bayan shi. Amira ta bi shi da kallo har ya ƙarasa wajen da shugaban marubutan ke tsaye, suka yi musabaha da murmushi bayyana akan fuskokinsu, sannan aka miƙa wa Abubakar kyautarsa, ya sa hannu ya karɓa yana faɗaɗa murmushi akan fuskarsa. Aka ɗauke su hotuna a lokacin da ake miƙa mashi kyautar, sannan gaba ɗaya ɗakin taron aka fara tafa mashi rap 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 rap. Bayan an bashi kyautar ne aka bashi abin magana domin ya yi jawabin godiya kamar yadda aka saba. Nan fa ya fara miƙa godiya ga sarki Jalla Wahidin Azza wa Jalla, buwa ya gagara misali, da irin ɗimbin nasarori da ya bashi, sannan ya gangara ya salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ya ɗora da jawabin godiya ga masoyansa da cewa,
Tabbas dukkan nasarori da na samu na same su ne ta hanyar gudunmuwar makaranta na. Da a ce babu ku, da ba yadda za a yi na zo wannan matsayi da nake a yanzu. Da a ce da na rubuta ba ku karanta ba, ba yadda za a yi saƙon da nake son isarwa ya kai ga inda nake so ya je. Tabbas kun cancanci jinjina masoyana, makarantana da masu bibiyar rubutuna. Wannan dalili ne yasa ni ma na yanke shawarar miƙa kyauta ta musamman a gare ku domin ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninmu.
Ya ɗan yi shiru tare da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ya ci gaba da cewa,
Na zaɓi Amira Suleiman ta matso domin ta wakilce ku wajen karɓar wannan kyauta.
Amira.
Amira ta ɗauki wasu 'yan daƙiƙu tana zaune bata tashi ba, ba don komai ba, sai dan mamakin dalilin da ya sa Abubakar ya zaɓe ta a matsayin wacce za ta wakilci makarantansa.
Amira Suleiman.
Abubakar ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu. Amira ta miƙe tsaye jikinta a sanye ta nufi wajen da suke tsaye, yayin da ilahirin mahalartar taron suka fara tafa mata har ta ƙaraso wajen ba tare da Abubakar ya kalli inda take ba, ya juya ya kalli Mu'azzam ya miƙa mishi kyautar da aka miƙa mishi, sannan ya karɓi ƙaramar jakar da ke hannun Mu'azzam ɗin ya buɗe ta inda ya ɗauko wata kyauta mai siffar tauraro wacce aka yi ta da ruwan silba, sai ɗaukar ido take yi a jikinta, an rubuta tauraro na da manyan baƙaƙe na ruwan zinari. Na fa bayyana wani tattausan murmushi kamar kullum lokacin da yake miƙa kyautar ga Amira, wacce idanun take kan fuskarsa ta yi mishi wani irin kallo mai nuni da irin ɗimbin son da take yi mishi. Na fa ce mata,
Da za ki adana kallonki, da zai amfane ki wajen yi wa mijinki Amira.
Ya ce mata a hankula domin ita kaɗai ta ji abin da yake faɗa. Lokaci ɗaya idanuwan Amira suka ciko da ƙwalla, ta miƙa hannu cikin girmamawa, sannan ta tsuguna har ƙasa a kan gwiwoyinta ta karɓi kyautar yayin da hawaye masu ɗumi suka samu damar saukowa zuwa kan fuskarta. Abubakar ya ba ta kyautar, aka ɗauke su hotuna lokacin da yake miƙa mata. Abubakar ya ƙirƙiri wani murmushin ƙarfin hali ya juya wajen shugabannin ƙungiyar marubutan ya yi musu godiya, sannan ya juya wajen Ma'azzam ya karɓi kyautarsa ya juya. Ma'azzam na biye da shi a baya. Suka sauka daga wajen da ake bayar da kyautar suka koma wajen zamansu, suka bar Amira a tsugunna a wajen wacce ta bi shi da kallon ƙauna da hawaye kwance akan fuskarta. Bilkisu Yaj Muhammad ce ta tashi da sauri ta ƙarasa wajen da Amira ke tsugunne, ta ɗaga ta ta kama hannunta ta ja ta suka sauka daga wajen suka samu waje suka zauna, ta fara goge mata hawayen da ke kan fuskarta. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.